Ha? Bismillah. Kaga zai zuba min ruwa. Wannan ruwan na meye ne? To shi kuma ka zo sai ka ba wa dama, dama ta ba hagu. Kaga ka ba su ka jika haka? Kaga duk sun jika ai. Iya tafin sai kai haka kamar yadda na faɗa. Wannan yatsan anan, babban ɗan yatsa anan. Wannan yatsan kamar nuniya, sai ka taho da shi daga farkon gashinka. Sai ka tafi da shi haka gaba ɗaya. Kaga ka je ƙeya? Kun ga ƙeya ta? Bada min muqaddami ra'sihi ila qafahu, nan shine ƙeya ai. Kaga inda hannun ya kai, ga ƴan yatsuna sun kai. To a hakan dai zaka riko shi ka daɗa dawo da shi. Shi shafar kai sunnarsa in ka je sai ka dawo, saboda a tabbatar an shafi duka. To ya zaka ka shafi duka ɗin? Wannan yatsan na gaya maka, ɗaya anan, ɗaya anan, gashi nan zaka danne sai ka tura shi ya tafi haka. A dawowa ma sai ka dawo da shi. Akwai saɓanin malamai, manzo Allah ya fara daga gaban kansa yayi baya, a'a hannun ya fara kaiwa baya sannan yayo da shi gaba. Wasu cewa suka yi wai hannun ne ya sako shi daga ƙeya, wasu wani ƙauli yayi haka sai yayo gaba da shi, sannan kuma me sai mai da shi ba. Wasu sun faɗi haka. Ka ga wajen alwala to da Allah wannan ƙauli ya ɗauka. Wasu kuma cewa suka yi ai ku daina ma wahal da kanku, kawai haka yi. Da ya jika hannun sai ya sa hannayen nasa guda biyu haka a tsakiyar kansa haka, hannun dama sai ya yo gaba da ita, ta hagun sai ya bayar da ita, kalli haka, sai kuma ya sai ya haɗe, sai ya haka, sai ya haɗe, amma sau ɗaya ne. Amma wanne ya fi inganci? Wannan yadda za ka sa wannan yatsan ka haka ka tafi ka da shi. To kaddara mutum bai wannan tsarin saka yatsan ba, bai ɗora wannan ba, ya shafa kansa duka ya yi, sai ya yi haka haka, kaga yatsan wannan babban yatsan kaga a haka da yi hakan da wannan kawai bayani ne nake iya yadda za ka iya shafewa duka. Ko kuma wani yana da larura sai sa hannun haka da wannan ruwan ya shafa ya shafa ya yi haka ya je ya dawo. Amma ana so a sunna a tafi guda ɗaya a dawo ɗaya, shi yasa ake so a yi hannu biyu. Amma yanzu kaga inda hannu ɗaya kai haka kai haka ka daɗa yin haka, kaga kai wajen sau nawa, sau uku ko sau huɗu ko ma sau biyar. Ko mutum ya zo ya ta yin haka ya ta haka, ba haka aka ce ba. Ya annabi ya fara daga gaba sallallahu alaihi wasallam yayi baya sannan yayyo gaba da shi. To abun mamaki malam, da wannan sauran jikan hannun, saboda ina muku bayani ne hannun ya bushe, da sauran balal da sauran jikan hannun nan shine kuma sai ka saka wannan yatsan wannan manuniya guda biyu sai ka yi haka, sai ka sa babban yatsan wannan, kun ga bayan kunne na, kun gan shi anan, kun gan shi anan, daga ƙasa sai ka murzo shi haka sai ka taho da shi. Ga wannan yatsan manuniya manuniya a cikin kunne ka zira shi, babban yatsa gashi, babban yatsa gashi, sai ka sa shi a bayan kunne sai ka murzo shi kana shafawa haka kana tahowa. Shafawa aka ce ai daman ba sai wankewa, dan in wankewa ne ai zai tada datti, sai ka zo ka dada abu nan. Shafawa kai aka ce a shafa shikenan. Wanda suke zuwa yin alwala sai mutum ya zo bayan ya yi shafar kai haka ya je ya dawo, sannan ya daɗa ɗiban sabon ruwa, wata jididu ma ilahuma, kunne ma a sake sa masa haka. Ai ba ce aka yi a wanke shi ba, ce aka yi a shafa masa. Da haka ba daidai bane jaddada musu ruwan, ko da ya zo a rubutu wasu malamin fiqh sun faɗa bai inganta annabi ya jaddada ruwa ba. A hadisin Usman bin Affan da ya bayani irin sifar alwala annabi, irin yadda ne muku haka haka Usman bin Affan ya ce ku zo in muku alwala irin yadda naga annabi yana yin alwala sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kun gane abin nan ko? To daga cikin kurakuran da ake na shafar kai, kamar misali mutum ya haka, sai mutum ya zo zai shafar kai sai haka, sai ga ya dan zuba ruwa haka, sai haka haka. Wa ya saka cewa aka yi shafa, kai kuma kana haka, sai ya zo ɗaya kan ma ɗaya ɓangaren shi ma sai haka. Daga cikin kurakurai a daɗa ɗiban sabon ruwa a zo a sa kunne, a wanke kunne, wasu wankewa ma fa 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 a wanke shi, shi ruwa yana zuwa nan, kuskure ne, ce aka yi a shafa. Da haka ka shafa ka dawo da shi ka shafa haka shikenan. Allah sa kuna gane. To wanda ya zo yin alwala kawai da hularsa kawai ya karɓi ruwa ya haka, yana karɓar ruwa sai haka, ya riƙe hular da guda ɗaya haka sai haka sai ya mayar. Ana yi ko ba yi? Kuskure ne. Ai aka ce summa yamsahu ra'sahu kullahu, ya shafa kansa ne duka. Amma yanzu wanda ya cire hularsa kawai ya haka haka fa za ga mutane suna yi, wallahi ba abin da na sha gani bila da pp ya gama kawai. To ina nan, ina nan, ka bar lam'a kenan. Ka shafe kanka duka. Qur'ani ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Na gaya maka da ruwan da ka ɗauko na ka shafa kai da shi ne dai za ka shafa kunne.
Sai mai malam?
ثم يغسل رجليه مع الكعبين.
Sannan sai wanke rijilaihi, kafafuwan shi guda biyu, zuwa idan sawun shi. A nan gurin abin da ake nufi da arrijil kafa. To wanda yake da kafar yankakkiya fa, an gutsure ta, shikenan babu. Misali yanzu zan wanke kafata. A ina da training a jikina, zan iya. Karka da majiya mun kai mai wallahi sai nan sai na yi awa 2 a haka wallahi. Ya wannan a banza ma nake zuwa na yi haka, in yi a banzan bazara a haka, ballantana na ibada. Ga kafata wanda ba zuwa training ma da wuri. Wannan ita ce rijil, an gane? Haka ma in baka isa ba, ai baka isa ka yi shi ba, baka da balance kenan. Ya ka gani a tsaye? Yawwa. To za mu fitar da alka'ab. Alka'ab, alka'ab, wannan idan sawun, al'azamanin nasi'ani aka ce mana. Ƙasusuwa guda biyu da suka ɗanyi kullutun nan, wannan kullutun shine ka'ab. Rijilaini ma'al ka'abaini ko ilal ka'abaini, ai ma'a. Idan ka zo wankewan ba iya ƙasan wannan kullutun za ka wanke ba, sai ka haɗo har sama. An gane? Sai ya zo har sama, amma kar ya wuce can yayi nesa, dan kai ya zama an wuce gona da iri. Qur'ani cewa iya wannan kullutun anan ake wankewa. An gani? Tayyib. To yanzu zan wanke kafafuwa. Shi wanke kafa yana tare da yana da ya tsaraba kaɗan. Tsarabarsa ita ce sai an tsefe yatsun kafa. To yadda ake tsefewan shine, kaga haka hannuna ɗin nan? To sai ka sa haka, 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 shine tsefewa. In kuma ma kai wani tsefewan daban, kai haka, ka sa yatsan ka babba ka mummurza, yayi. Dole sai an wanke nan ɗin nan, dan kwarmin nan gurin. Ƙasan yatsun nan, kwarmin nan, dole sai an wanke shi. Duk wanda ya zo alwala a gaggauce ya shafa ya wuce, zai iya barin ruwa a nan. Kun fahimta? Tayyib, yanzu gashi zan wanke kafafuwa na zuwa ina? Zuwa idan sau. Bismillah, ga famfo na yana zubawa. Zuba. Ka gani? Yanzu gashi ina tsefewa. Za ka fi mai da hankali a yatsun saman. Sai ka gama wanke su. Ko kai haka, ya zo a sifa a riwaya haka annabi yana sallallahu alaihi wasallam tsefe su duka, kaga nan duk ya shiga. Sai kuma mutum ya wanke nan, ka gani ka wuce gona da iri. Iya idan sau aka ce. Yawa, sai ka juya ka wanke nan. Wanda yake da faso a kafar shi ya tabbatar ya diddirza kafar, ya ruwa ya shiga, tunda ai duk fason da ya buɗe ai ya zama waje ai. Yawa, na ciki kuma kaga a menene a ciki yake a haɗe a haka. An wanke shi ɗaya kenan da rasawa. Ka gani? Kar ka manta da ƙasa. Ka gani? Duk inda nake wankewa gaba ɗaya bai wuce nan idan samu ba. Kaga iya idan samu na gashi. Iya nan. Kuma wankewa aka yi, aka ce ba a shafa ba. Kufi ne ake masa shafa. Saɓanin wasu daga cikin 'yan bidiya, 'yan shi'a, su suna ganin ba sai an wanke kafa ba. Shafa ake kawai, a shafe ta a wuce. A'a, wankewa ake. Annabi a aikace wankewa yayi, alaihi salatu wassalam. Yanzu mun gama da kafa, mun tsatsefe. Wajibi ne tsefe yatsun kafan nan, dole ne. In mutum ya yi alwala fa bai tsatsefe ba, ya bar abin da yake na wajibi. Kuma ba a wanke kafa ba a tsefe ainihin wato yatsun kafa ba, ba a tsefe ba. Dole ne sai an tsefe su duka gaba ɗaya. Ya kuka ga har yanzu ina tsaye? Da bayan da abin nan da tuntunin na sauka yi. Amin. Da ni duka. Mun wanke ɗaya ko? Sai ta biyun ita ce ta hagu. Da dama na fara, sai in fara da me? Da hagu. Gata. Na gaya muku ilal ka'abaini, idan sawu. To malam, zubo mun kaddara famfo ne wannan? Na wanke. Na kai ɗaya haka. Sai in sake dawowa in tsatsefe. Ina mai tsefewa nan ƙasan ɗan yatsun nan shine fi damuna da jikin farce. Sai ka taho ƙasa. Kar ka wuce. Haka. Na biyu kenan. Nan ɗin nan in yana buƙatar dirza a diddirza, akwai wanda kafarsa tana da tattara haka, a diddirza ko ina. Ibada ce jama'a. Dole sai an wanke, haka Allah yake so a je a mai sallah ana mai an wanke din. Na tsefe.